Suna na Fuad Umar, kuna sauraron mu on Kibla FM. Wannan episode na The Latest, za mu highlight some of the things da ke faruwa, ababen da ke faruwa a yau. Daga Kano State, Nigeria, thousands mutane Dubaiya sun fito cikin gari, sun fito da iyalansu, 'ya'yansu ƙanana, wato da tsofaffin cikin daki waɗanda yake sun saura cikin, kowa ya fito, an shiga kwalliya, ana wani abu ne da yake abin na da ban mamaki. Za mu zo mu kawo wannan live report, mu duba me ke faruwa daga Kano State, Nigeria. Me yasa al'umma suka fito in their thousands cikin garin wato Kano, Nigeria? Akwai reporter na Kibla FM, Malam Muhammadu Kabiru na jihar Kano, Nigeria, yana tare da mu. Ina masa sallama na musulunci, na ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Malam Kabiru.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina mutane barka da warhaka.
Muna murna jin muryanka, Malam Muhammadu Kabiru. Daga Kano, Najeriya, yau mutane in their thousands an fito cikin gari. Za gan ƙananan 'ya'ya da manni da babanni da kakanni an fito ana murna, ana cikin gari. A mun samu labari wai ana raba abinci, ana zuwa door to door ana raba abinci. Maganganun da ya ba mutane mamaki cewa me ke gudana daga wurin nan, me yasa yau aka fito in their thousands daga Kano State, Nigeria. Da muke maganan ga ana cikin wannan door to door, wato murna, mutane cikin gari suna wato show happiness. Malam Muhammadu Kabiru, ba mu labari me ke faruwa daga Kano, Nigeria yau.
To Malam Fuad, abin da yake faruwa a yau a ƙasar Najeriya, jihar Kano, akwai taro wanda ake ce mai taron Takutaha, wanda mutane 'yan jihar Kano, musulmai 'yan jihar Kano suke aiwatar da shi a duk shekara, wanda ake yin sa a watan Rabi'i al-Awwal, wanda ake yin sa tunawa da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ana yin hutu a nan jihar Kano ko a ƙasar Najeriya gaba ɗaya 12 ga watan Rabi'a Awwal, ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To in aka zo sati ɗaya da haihuwar manzon Allah, kamar yadda mutane suke faɗa ranar suna kenan, ana yin wani taro wanda ake cewa taron Takutaha. Abinda taron Takutaha yake nufi shine za a fito mata da yara da ƙananan yara, ana yawo a jihar Kano ana zikirai.
Ana zikirai, wato kamar wani irin zikirai? Waka dai na zikiri na waƙa na wani da ake yi a cikin yaren Hausa, wani irin zikirai kake nufi?
To Malam Fuad, kamar yadda kowa ya sani, duk wanda yake tafiyar matafiyar Tijjaniya da Kadiriya da sauran ɗariƙu, an san yadda suke tafiya, suna tafiya suna la ilaha illallah, la ilaha illallah, ko kuma ana tafiya ana kabarbari, ko mawaƙa na yaban annabi ko makamancin haka. A nan jihar Kano akwai wani, duk wanda ya san jihar Kano ko kuma wanda ya san Najeriya yana bibiyar jihar Kano, akwai wani wanda ake cewa Dutsen Dala da Dutsen Goron Dutse. To asali ba ana hawa wani dutse wanda ake cewa Dutsen Dala, wanda shine a tsakiyar birnin jihar Kano. To a yanzu maganar da ake da wannan abin da muke ciki a yanzu, gashi nan ana hawa dutsen nan, duk wanda ake cewa Dutsen Dala, ana yawo a gari ana zikirai na murna haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wow, kuna sauraron man Kibla FM, suna na Fuad Umar. Wannan episode na The Latest, wato abin da ke faruwa daga Kano, Nigeria. Thousands mutane ne, yara da manya, wato sun fito in their thousand Dubaiya suna cikin gari a wannan lokacin ga suna kwankwasa ƙofar mutane, suna raba abinci, suna raba ruwa, suna nuna farin ciki. A Malam Muhammadu Kabiru wai na aihuwan manzon Allah ne. To, a Malam Muhammadu Kabiru, yau aka soma wannan aihuwan ko dai ya? Domin jiya a mun samu labari kamar an yi maulidayya cikin Kano. To maulidin nan rana ɗaya ne ko dai rana biyu ne? Domin gashi mun waye gari kuma an shigo ana wani abu kuma daban. Menene bambancin abin da ya kasance jiya da kuma na yau daga Kano?
To dama Malam Fuad, kamar yadda kowa ya sani, a watan Rabi'a Awwal ana maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tun daga farkon watan Rabi'a Awwal, rana ta farko, ake maulidai, irin makarantu na dare, irin islamiyoyi, irin maulidai na manya, a kira malamai su yi wa'azuzzuka. To wannan dama kowa ya sani. To akwai abin da ake yi wanda ya saba wa wanda ba kowa ya sani ba, kamar wannan Takutahar.
Ana yin sa sama da shekaru, kamar yadda muka tambayi masu yin maulidi, kamar da Kibla FM ta tambaya, sun faɗa da kansu shekara shekara da shekaru ana yin wannan ranar Takutaha. Za a shirya a yi abinci, yi shinkafa, wannan ya yi tuwo, wannan ya yi me, a ringa rarrabawa gida gida kamar ranar sallah wadda ake ranar sallah, karamar sallah da babbar sallah. Kuma mata da yara za a yi sabon ɗinki, wasu su je ziyara, wasu su zo kallo, wasu su zo a hau dutsen Dala. Ana dai abubuwa na nishaɗi kamar ranar farin cikin Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Awesome. Eh, da ka ce ana nuna farin cikin, wato abin she kama da ranar sallah. Wannan haka nan ne, domin da nan Malam Kabiru Muhammad da kuma sauran ma'aikatan Kibla FM, ma'aikatan Kibla FM da suke Kano sun kawo muna wato video wanda ya gwada abin da ake yin wurin nan. Za mu buga wannan video na ya so jama'a mu duba wannan abin da ke kasancewa yau daga Kano, Nigeria on Kibla FM. Gashi nan a roll muna ya so mu gan abin da ke gudana daga Kano, Nigeria. Na'am, a roll muna, za a roll muna yanzu ga wanda kuke kallo mu kan page mu kan Facebook, kun gan wannan video nan ya so mu gane abin da ke faruwa daga Kano, Nigeria. Malam Muhammadu Kabiru da wayanda kuke sauraron mun Kibla FM. A kamar yadda kuka gan wannan video clip nan, wato taron an cika sosai. A cikin kowane lungun Kano ake yin wannan, ko dai akwai wani unguwan da yake ana yin da wani inda yake ba yin, ko dai Kano duka gaba dai ne ake yi wanga wato get together? Malam Kabiru, bismillah.
Ai Malam Fuad, kamar yadda duk wanda yake bibiyar abubuwan Kano State gaba ɗaya, in ka zo babu kasuwanni, babu abubuwa, duk abubuwa ba sa gudanawa sakamakon wannan taro da ake yi. Gaba ɗaya birnin Kano ake yi, mace, namiji, yaro ƙarami, mata na gidan aure ma fitowa suke, mata wanda suke gidan aure fitowa suke. Ranar da ake kowa zai yi kwalliya ya sa fararen kaya ko kayan da ya kamace shi sababbi, babba da yaro, ana yawo gari, ana zikirai, ana hawa dutsen Dala da makamancin haka.
To wannan raba abincin da suke yin, suna da wani wato volunteers ne, ko dai kowane gida na dafa nashi ne ya zo kwankwasa ƙofa yana rabawa, ko dai akwai wani ƙungiya wanda yake tana tsakiya da take command yanda za a yi wannan dafe-dafen da kuma raba abincin nan?
Gaskiya Malam Fuad, raba abincin nan kamar yadda suke ake faɗa, suna murna da haihuwar Annabi. Kamar misali, mutane su fahimta, in aka haifi mutum yau Talata, to Talata mai zuwa ana yin taron suna. To abin da suka ɗauka kenan, yau ranar taron sunan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda ya san ranar taron suna za a dafa abinci a dinga kaiwa. To ba wata ƙungiya ba ce take, a'a, wane wane zai yi ya kai wa makota, wannan ya kai wa makota. Kamar yadda al'adar jihar Kano shine, Malam Fuad, gidanka an yi abinci shinkafa, gidana an yi tuwo, to zan ɗau tuwo in kai gidanka, kai kuma za ka ɗau tuwo ka kawo gidana, za ka ɗauko shinkafa ka kawo gidana. To haka ake exchange, wannan ya ba da wannan, wannan ya ba da wannan, sakamakon ranar farin ciki ce ta haihuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wata ƙungiya ƙwaya ɗaya wadda take yin wannan, a'a, kowa yana yi ne a karan kansa, gida gida, wane zuwa wane, samari da 'yan mata da dattijai da masu aure.
Mun gode maka. Dazun kuma Malam Muhammadu Kabiru, ka yi magana da wani cikin wannan mutanen da suka fito Dubai kan hanyan Kano da suka fito nuna farin ciki cikin wannan sha'anin ga, ko da yake wasu farko su ji kamar ana yi wani abu hakan gake ga India thousands, in aka ce maka an cika da ka gansu Ko ina cikin Kano haka za ka gansu sun fito yau, kamar yadda Malam Muhammadu Kabiru ya ce, wai wasu su dafa shinkafa su kawo maka gida, ka kuma ka dafa musu wake ka basu. Haka ake treat each other, ana exchange wato alhairi wannan rana daga Kano, Nigeria. Wani dan wanda ka mishi tambaya daga Kano game da abin da ya kawo su suka fito in the thousands. Mu ji maganan bakin wannan dan wannan on Kibla FM website na Kibla FM kuma www.kiblafm.com. Roll it.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Mai gida, yau na ga jihar Kano an cika, mata da maza an ci kwalliya, ana yawo titi da lunguna. Wannan wani taro ne wanda ake yi a yau a jihar Kano?
Wannan taro shine taron Takutaha, ranar tunawa da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To daman wannan taro ana yin sa duk shekara ne ko kuma wannan shekara aka fara ko an daɗe ana yi?
A duk shekara ana yin sa, an daɗe ana yi tun lokacin iyaye da kakanni ake wannan taro.
To wannan taron addini ne ko al'ada?
Addini ne.
Na'am, addini ne.
Eh, gaskiya ne.
To daman mata da maza ake fitowa da yara a dinga zuwa, an ce ana hawa wani dutsen Dala, me shi kuma shi ma hawan addini ne ko yaya?
Ana zuwa mata da maza da yara, har matan aure ma ana zuwa.
A hau dutsen?
A hau dutse. Duk dai murna ce dai ta wannan rana ta haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk cikin murna ne ai.
Kuma addini ne ba al'ada ba.
Gaskiya ne wannan.
To mai gida, mun gode.
Awesome. Kun ji wannan tambayan da aka yi ma bawan Allah daga Kano a cikin mutane dubbayan da suka fito yau suke wa nuna wannan murna a cikin garin Kano, jihar Kano. An ka shiga Kano ba dama yau. Kun ji dai bayanin da yi wa murna ne haihuwar manzon Allah. Malam Muhammad Kabiru, ka mishi wani tambaya, ka tambaye shi cewa shin ibada ne ko dai me, ya ce maka wai ibada ne. To wannan fahimtarsa haka ku dukansu suke fahimta cewa ibada ne ko dai a'a wasu dai suna yin shi ne domin farin cikin wannan rana? Ya kagan lamari?
To ai Malam Fuad, kamar yadda ka sani, suna tafiya suna kiɗa suna waƙa, na tare shi na tambaya, kuma kamar yadda duk wanda ya yarda da wannan matsayar ya yarda addini ne. Abin da ya sa na mai wannan tambayar saboda akwai wanda ba su yarda ba, suna cewa wannan ba addini ba ne, al'ada ne. To wannan daman a jihar Kano an riga ya zama kamar addini ko al'ada. Duk wannan yanzu magana nan da muke, ga mutane nan suna ta kiɗe-kiɗe, suna ta waƙe-waƙe na yaban annabi, ana gangara ana tafiya gida don tunawa da haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A yanzu maganar nan da muke, rahoto ne mai ɗumi-ɗumi, ga mawaƙa nan a yanzu sun hau kan mambari a cikin mota, ana yawo ana ihu ana kabarbari ana wannan akan tuna da haihuwar manzon Allah. Saboda wannan abin za a yi shi tun wayewar garin yau har zuwa ƙarfe wajen 11 na dare, 12. Kuma yau akwai wanda za su kwana suna dala'ilu, suna ishiriniya, suna karatun Kur'ani, suna maulidi, a haka har watan maulidin ya fita.
Wow. Kibla FM, muna matuƙar godiya da ka zo muna da wannan reporting ga daga Kano State, Nigeria. Sa'an nan kuma a kan website na Kibla FM, www.kiblafm.com, da ku samu shirye-shirye mu duka kan wannan website nan, www.kiblafm.com. Shin ibada ne wasu ko alhada ne? Wai an split, wasu sun ce wai ibada ne, wasu kuma wai alhada ne. To Kibla FM kan page mu on Facebook, conversation na ongoing. Muna so mu samu naku ra'ayi. Shin wannan abin da kuka gani aka report, ibada ne ko dai alhada ne? Menene naku take? Muna so a yi wani rubutu mu karanta ko da ɗaya biyu mu ji abin da kuma za ku faɗi. Ibada ne ko al'ada ne? Ku sake muna commenting ku kan Facebook page na Kibla FM. Malam Muhammadu Kabiru, wannan dusin nan da kace ana hawan, dusi ne ya na yake cikin Kano, na dusin yake? Sa'annan kuma mutane nawa suke iya su hawo wannan dusin nan? In an kai wurin nan ana zuwa ɗaya bayan ɗaya ke hawa ne ko kowane hawa wannan dusi kamar yadda ake hawan harfa? Bismillah.
Yauwa Malam Fuad, kamar yadda duk wanda ya san jihar Kano ya san a Kano muna da akwai dutsuna ƙwaya biyu, akwai dutsen Dala, akwai dutsen Goron Dutse, ƙwaya biyu muke da su. To akwai wanda yake a tsakiyar cikin birnin Kano wanda ake ce mai dutsen Dala. To wannan dutsen akwai matattakala step step wanda ake hawa a kan dutsen. Dutsen a masana tarihi sun ce ya kai sama da shekara 40,000 ko sama da haka.
Sama da shekara 40,000 ko sama da haka, saboda an ce tun kafin a san za a yi Kano, tun kafin a san za a yi wata Najeriya, dutsen yake. To wannan dutsen adad yana ɗaukan mutane adadin sama da mutum 100,000 kan dutsen, saman dutsen yana ɗaukan mutum sama da mutum 100,000, saboda ƙaton dutse ne. Kuma in ka hau samansa za ka ga fili fetal kamar kana ƙasa, sai kai tafiya tazara baka ga ƙasan ka ba, akwai tazara. Ƙaton dutse ne, shine dutsen Dala wanda yake tsakiyar birnin Kano. Duk wanda ya zo Kano ya tambayi dutsen Dala, za a nuna mai, za ka gano shi yana tsakiyar birnin Kano. Ko Turawa ko 'yan Amerika ko 'yan wannan in suka zo Najeriya, in suna duba al'adun Kano, in aka kai su gidan tarihi na Kano, suna zuwa wajen dutsen Goron Dutse suna hawa. Wannan shine dutsen da ake hawa jihar Kano. A yanzu magana nan da ake, ina ganin mutane suna hawa, wasu kuma daman sun daɗe a kai.
Wannan bayani da kuma yanda ka describe abin nan, shi ya yi look kaman yanda aka design hawan wato Arafa, amma wannan ba Arafa ba, wasu suna nuna farin ciki aihuwan manzon Allah daga Kano, Nigeria. Suna kyautan abinci da kuma sauran alkhairi, suna ma junansu, wai wani ya sayi kaza ya kawo maka, ka kuma ka bashi shanu. Ana nuna domin ko da nauyin shi, amma dai abin da za ka yi kawai ka faranta da mutane rai, wai shi ake yi daga Kano a yau. Wasu suka ce wai no, wai wanga setup nan duka yana, wasu sun ce wai bidi'a ne, amma bai dace ba. Wasu dai wai no, tun da aihuwar manzo Allah ne su sun yi, su sun yi. To wannan dutsen da ake hawan, ka cikin naka bincike sun nuna maka muhimmancin hawan wannan dutsen nan yau da suke wannan wato celebration da suke yin yau daga Kano, sun nuna maka kaman ga muhimmancin na matsayin wanda yake ya nuna farin ciki amma bai tafi ya ja hau wannan dutsen nan ba. Malam Muhammad Kabir, in ka samu wani response ne ka bari mu ji, bismillah.
Yawwa, Malam Fuad, kamar yadda kowa ya sani shine shi dutsen Dala wanda ake hawa a yau, wanda yanzu ma ga mutane suna kai, maganar da suke, a'a, shi ba hawa dutsen ba ne addini, a'a, shi wajen kamar center ce, kamar wani location ne wanda ake zama a wajen ya zama center. Duk wanda ya zo daga gari gari ko daga unguwanni unguwanni, nan ne center na hawa dutsen Takutaha, nan ake zuwa a gaggaisa a yi abubuwa. Su hawa dutsen a karan kansa, su ma wanda suke hawa ba su ce addini ba ne, a'a, abin da suke faɗa nan ne center, wajen da ake hawa a tsaya, lokaci yayi kowa ya tashi ya tafiyarsa, a yi murna, kowa ya tashi ya tafiyarsa. Su kuma wanda ba sa tafiyar sun ce tun daga abin har zuwa hawa dutsen gaba ɗaya ba addini ba ne. Wannan shine matsayin da ake ciki.
Na'am, ga wani ɗanwa daga kan pejin Kibla FM. Wani ɗanwa kan pejin Kibla FM on Facebook, ana kiran shi Mahmud, ya ce wai bidi'a ne, wai bidi'a ne kuma clear bidi'a ne, ji wannan dan wannan. To wani text message kuma ya shigo kan WhatsApp line Kibla FM. Mu duba wani kuma wana kiran shi Burhan, shi kuma wai yana sauraron mu daga Gombe, daga Nigeria. Wai ba bidi'a ba ne, ba ka celebrate manzo Allah ya zamo bid'a. Eh, shi na shi wai ba bid'a ba ne, ba ka nuna ma manzo Allah farin ciki ya zamo bid'a. Bid'a ba ka nuna ma manzo Allah farin ciki ka kira wannan abin bid'a. Wai ka nuna, in other words, in ka nuna ma manzo Allah bid'a, wai bai ya zamo, wato in ka nuna ma manzo Allah farin ciki bai ya zamo bid'a, in ji wannan bawan Allah, abin da yake nufi kenan. To wannan short report ne muka zo muku da shi. Malam Muhammadu Kabiru, muna maka godiya da ka zo muna da wannan report from Kano State, Nigeria. Muna ce maka salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kabir Muhammad, reporter na Kibla FM.
Mun gode. Bawan Allah ya zo muna report kuma ya explain muna things, ya breaking su down. Abin da yake yana happen daga Kano State, Nigeria. Da yawan shi da yake mu da kanmu yau muka samu wannan cikakken karatu da bayani on Kibla FM. Lamarin nan very interesting. And very, very interesting, domin za ka gan yanda aka shirya abin nan, suna yin shi ne with passion. Sun fito kuma in their numbers, sun zo da yawa sosai, bayan Allah nan suna kyautan abinci da sauran alhairi, wai domin su nuna farin ciki. Wai akwai waɗanda yake sun fito da kakanninsu duka Cikin daki, sun fito da su cikin gari domin su kuma su zo su nuna murna na haihuwar manzan Allah. Har wa yau lamarin yana cikin wannan sauran updating nan. Malam Muhammadu Kabiru yana on the ground daga Kano, abin da ke gudana Kibla FM mun sake muku more very shortly and very soon. Ga wannan video na kuma mu duba abin da ake yanda aka fito one more time tukuna mu aje wannan reporting ga on Kibla FM. Roll it.